Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine bidiyo namu na 45 a cikin wannan series da muke yi mai suna Koyi HTML. Kamar yadda na faɗa, insha Allah zan yi bayani akan HTML tun daga farko har zuwa ƙarshe cikin harshen Hausa. Idan ba za ku manta ba, bidiyo namu na ƙarshe mun tsaya a date input. Yau insha Allah za mu bayani a date time local. Date time local shine input ɗin da za mu yi bayani akai insha Allah cikin wannan bidiyo. Me wannan input ɗin yake yi? Abinda input ɗin yake yi shine yana baka damar ka yi selecting date da month da year da kuma time, that is hour da kuma time, minutes kenan ne. To shine abin da yake baka dama kai wannan date time local ɗin. Shine abin da yake baka damar kai. So ya ake rubuta wannan input ɗin? Zaka rubuta shi ne, za mu fara da rubuta form namu a sama, sai kawai ka rubuta input type equals to, sai kawai ka rubuta date time dash local, sai ka rufe. Kamar yadda kuka ga na rubuta shi date time dash local. So idan muka zo website namu muka yi refreshing, za ku ga yanan ya fito a haka. So now when you click on this, za ga cewa ba kamar date da muka yi amfani da shi before wanda yake da wannan kawai, za ku ga shi har da time yana da shi. Za ka selecting time, hour da time, kila 3 p.m. 52 da sauransu. Za ka yi selecting duka. Kun ga za ka yi scrolling time ko in kuma anan kake za ka yi scrolling a abun nan hours ɗin. Kun gani ko abun da kake da shi za ka yi scrolling. Sannan kuma nan za ka yi selecting shekaru da sauransu, za ka yi selecting AM or PM da sauransu. So shi ne abun da wannan date time local yake yi. Yana da bambanci da date da muka yi a baya. So shi ne amfanin wannan input. Most of the time idan ana amfani da shi ne domin a yi collecting report na wani maybe data ko na wani incidents da sauransu. Most especially wanda suke jarida da sauransu suke most of aiki da wannan da sauransu. Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.